Hada ya ce a dalilin haka ne abin da ya gabatar maka na dalilai na ayoyi, lam yakun ahadun minhum, babu ɗaya daga cikin magabata, wato sahabbai da tabi'ai da sauran ahlus sunna a kowane lokaci, babu ɗaya daga cikin su yu'aridu an-nusus bi ma'qulihi, da zai kawo hankalinsa ya kara shi da nassi na alqur'ani ko sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba sa haɗa karo tsakanin alqur'ani da hankulansu, a ce ga abin da Allah ya ce ko ga abin da sunna ta ce, su kuma su ce ga abin da suka fahimta da hankalinsu, ba sa haka. Wala yu'assisu dinan ghaira a gyara ba ghairi ba. Wala yu'assisu dinan ghaira ma ja'a bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, baya assasa wani addini sabanin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Babu wani daga cikin magabata na ƙwarai da ya zo da wani addini ko ya zo da wani abu a cikin addini saɓanin abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Ya assasa wata ɗariƙa da zai ce a zo a bita, alhalin ga hanyar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu a kanta. Idan har abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi bai ishe mu ba, to menene zai ishe mu kuma? Idan har hanyar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu a kanta shi da sahabbansa ba za ta kai ka aljanna ba, to wace hanya za ka bi ta kai ka aljanna? Hanya ɗaya ce tak take kaiwa aljanna, ita ce hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wata hanya sabanin ta annabi sallallahu alaihi wasallam ba za ta bille da kai ba face zuwa ga halaka. Face zuwa ga halaka. Hanya ɗaya ce za ta kai ka tudun mun tsira, da ita za ka haye siraɗi da gobe kiyama. Shi yasa ake kiranta as-sirat al-mustaqim. Saboda wanda yake kanta yake tafiya totar a kanta, shi da zai iya tafiya ya tsallake siraɗi ranar gobe kiyama. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Ce wannan shine hanya, ita ce hanya ta miƙaƙƙiya, hanyar Allah guda ɗaya ce. Yace wannan ita ce hanya ta ɗaya miƙaƙƙiya, ya ce to ku bi ta, kada ku bi wasu hanyoyin. Da yarin da za ku bi wasu hanyoyin to za su raba ku daga hanyarta. Saboda haka bin sunna shine samun haɗuwar kai, bin bid'a kuma shine rabuwar kai. Shi yasa ahlus sunna ake kiransu ahlus sunnati wal jama'a, su kuma yan bid'a ake ce musu ahlul bid'ati wal furqa. Saboda wanda zai bi sunna shine ya bi hanyar da za a haɗu, kuma ya zanto haɗuwa ce ta Allah da manzansa. Wanda ya kama bid'a to wannan shi ya zo da rarrabuwar kai. Idan ana so a dunkule a zama abu guda, to sai a dawo ahlus sunnati wal jama'a. Idan aka ce za a tafi akan bid'a da san zuciya, to an kama hanyar rarrabuwa. Shi yasa Allah ya ce wala tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Kaga Allah subhanahu wataala sai ya danganta furqa zuwa ga bin wasu hanyoyi ba sunna ba. Don haka wanda yake kan sunna shine akan layi, wanda duk ya kauce wa sunna ba zai ce ya zo ya bi layi ba, sai dai shi ya zo ya bi layi. Ana bin layi miƙaƙƙe wanda za a kai ga samun abin da ake so. Wani ya zo ya ja ka gefe ce ga wani layi can da zai shigar da kai lungu, kaga ka zo ka bi shi, ai taɓewa ta kai inda ta kai. Saboda ka hanyar guda ɗaya ce, sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Idan ka bi wasu hanyoyin to su ne za su kawo rarrabuwa, su ne za su kawo rarrabuwa. In ka bi hanyar annabi sallallahu alaihi wasallam to nan ita ce hanyar ahlus sunnati wal jama'a, hanyar bid'a kuma ahlul ahwa'i wal furqa. To shine malam ya ce magabata na ƙwarai ba su kasance suna haɗa karo tsakanin hankulansu da nassin alƙur'ani ba, saɓanin waɗanda suke ganin cewa jagoransu na farko shine hankalinsu. Duk wani abin da ya saba wa hankalinsu da tunaninsu ko hankalin shehunsu da tunaninsa to ba gaskiya ba ne. Idan aya alƙur'ani ce to za su bankara ta sai ta tafi daidai da tunaninsu. Idan kuma hadisin annabi ne sallallahu alaihi wasallama, idan ba zai bankaru ba za su ƙaryata shi. Wannan shine ɗabi'arsu. Tun a cikin sha'anin aƙida sun gina aƙidarsu akan wannan. Sun gina aƙidarsu akan wannan abinda suke kira Abin qanunul kulli, cewa a gabatar da hankali akan nassi, a gabatar da hankali, wato hankali ya zo farko sannan nassi ya zo na biyu. Idan har wani abu ya zo da ya ci karo da hankali, to ya kamata a dube shi a gani. Idan aya alƙur'ani ce ba za a iya fitowa ƙarar a ƙaryata ta ba, to sai a ce zahirinta ba shi ake nufi ba, tana da wani baɗini shi ake nufi. Saboda haka sai an karkatar da zahirinta ya koma daidai da hankalin, sannan a karɓe ta, amma a zahirinta ba ta karɓi ba. Idan hadisin annabi ne sallallahu alaihi wa sallama, sai a ce to idan ba mutawatiri ba ne, in ahad ne, wato Abu Huraira ne kaɗai ya ruwaito shi, ko Abu Huraira da Ibn Umar, ko Abu Huraira da Aisha, ko da Abu Sa'id al-Khudri, wato ba a samu gangan ku ba wajen ruwayarsa, to wannan kai tsaye ma a yadda shi, kan ma a ɓata lokaci a ce za a yi masa tawili. To haka same shi ta hanyar tawaturi yadda suke faɗa, to shine a nan sai a taimaka wa hadisin, a taimaki hadisin a yi masa tawili, shi ma ya zo ya bi hanyar da hankali ya bi. Kun ga a nan shi ma ala sabili tabarru'i, haka Razi ya faɗa, haka Razi ya faɗa a cikin littafin sa Muhassilul Afkar, Afkar al-Mutaqaddimin wal Mutaakhirin. A ciki ya ce idan hadisi mutawatiri ne to sai a taimaka masa, fa nu'awwiluhu ala sabili tabarru'i, shi ma ba wai ya zama dole su yi masa tawilin ba, za su taimaka masa ne su yi masa alfarma su yi wa hadisin tawili, in ba haka ba to kamata ya su jefa shi kwandon shara. Ya ce saboda shi hankalinsu shi ne jagora, da shi ne suka gane cewa alkur'ani gaskiya ne, da hankalinsu ne suka gane annabi gaskiya ne, da hankalinsu ne suka fahimci a mu'jiza take, mu'jizar da take tabbatar da gaskiyar annabi sallallahu alaihi wasallama. Da haka babu abin da zai zo ya soki hankalinsu su yadda, saboda in suka yadda da abin da zai taɓa hankalinsu to komai ma na addini a gurinsu wai zai rushe. Alƙur'ani zai zama ba gaskiya ba, annabi sallallahu alaihi wasallam zai zama mai gaskiya ba, saboda an taɓa hankalinsu, saboda hankalinsu ne suka gano wannan. Wanda mu a wajenmu annaqlu shine almatbu, alaqlu kuma tabi'un ne. Duk sanda aka ce ga alƙur'ani da sunna, to hankali dole ya zo ya bi nan. Idan ka fahimta alhamdulillah, in kuma baka fahimta ba to kai ƙoƙari a fahimtar da kai ka fahimta. Amma dai nasi yana nan ba zai girgiza daga yadda yake ba, yana nan a yadda yake ɗin nan, a nan zai ci gaba da tsayuwa, ba zai raurawa ba, dan kawai hankalinka bai hango shi ba. Wannan shine as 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 abina ba al-aslu inda ahli sunna, al-aslu inda ahli sunna, kuma asalin tushewar karkacewar waɗanda suka bar hanyar sunna shine fifita hankalinsu da tunaninsu akan nasi. Wanda jagoransu limaminsu a cikin wannan babu shine Iblis. Shi ya fara yin wannan kiyasin. Allah ya ce ka yi sujjada, wannan umarni ne, wannan nassi ne. Shi kuma sai ya ƙi saboda hankalinsa bai karɓa ba. Ma mana aka Allah tasjuda iz amartuk. Iz amartuka din shine nassi. Me ya hana ka yi wa annabi Adamu sujjada yayin da na umarce ka, wato yayin da nassi ya zo maka daga gare ni, me yasa ba za ka yi masa sujjada ba? Qala ana khairun minhu, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Sai ya ce wa Allah subhanahu wata'ala, aini na fi shi, aini na fi shi. Me hujjar kafi annabi Adamu Iblis? Yace ana khairun, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ni da wuta kai ni, shi kuma da tabo kai shi, da yumfu kai shi. Saboda haka shi a hankalinsa wuta ta fi yumfu, wuta ta fi tabo, ta fi ƙasa. Saboda haka ya za a ce wanda ya fi ya yi ma wanda aka fi sujjada? Kaga anan da me yake aiki? Da hankalinsa, yayin da ya watsi da nasi. To wannan shine aslu dalali man dalla min ahli bid'a, asalin bacewar waɗanda duk suka bace daga 'yan bid'a, abinda suka yi shine gabatar da hankalinsu da fin son zuciyarsu akan abinda Allah da manzansa suka yi umarni da shi.